Mutum da Duniyarsa, kashi na 25. Alhamdulillah. Belin Abdul Mamar Joli ta ɗauki nauyin kawo muku shi saboda nishaɗantarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, faɗakarwa. Mutane sun sha danganta ta da karuwarsa ce, to yanzu kuma me take a gidansa? Ba shi da mai bashi wannan amsa, don haka ya mai da hankalinsa kan Alhaji Garban. Kashi na 24 inda muka kwana kenan, ga mu cikin na 25, Mutum da Duniyarsa. Aka ce ya dace ya gyara kayansa da kansa. Sabuwar gaisuwa suka ƙara kafin ya ɗora da yi wa Alhaji Garba bayanin abin da ya faru akan auren Jidda. Alhaji Garba bai ce masa komai ba har sai da Abba ya gyara zamansa ya fara bayani. Yanzu na yanke wata shawara ne wadda na san zaka ji daɗinta, tunda dai hakan ta kasance, me zai hana na baka kanwar ita Jiddan, wato Zara? Yarinya ce mai hankali kuma tana kama da Jiddan sosai wallahi. Banzan kallo Alhaji Garba ya zuba wa Abba. Alhaji Zakari, na kula dai kam ka mai da ni wani shaka tafi ne kawai. To bara na maka gwari-gwari da ka ganin nan kawai, bana buƙatar auren kowace yarinya yanzun nan. Na auro wadda take tsare mini komai da ke saka ni aure-aure. Yanzu haka dai zancen da nake maka, goben nan zaka ga sammaci, domin na riga na shigar da kai ƙara kotu akan kuɗina. Na ji tausayin haɗa ka da Ashiru ne saboda Ashiru bai da mutunci ko kaɗan. Aikinsa ne kaɗan daga aikinsa ne ya sa ka fitsari a tsaye. Na barka lafiya, sai mun haɗu a kotu. Baki ɗaya Abba ya gama ruɗewa, duk maganar da yake wa Alhaji Garba ya ƙi saurarensa, sai ma yunƙurin shigewa shashin amaryarsa da yake. A daidai lokacin ne kuwa Hajiya Deluwa ta fito saboda jin hayaniyar maganar da Abba ke yi wa Alhaji Garba. Ai kuwa tana ido huɗu da Alhaji Garba, ita ma ta yo kansa da gudu, saurin shan gabanta amarya ta yi ko ke ballagazar mace, nitsu mana, menene haka kike yi tamkar sabon kamu? Takaici ne ya cika Hajiya Deluwa, ta ɗaga hannu da nufin marin Hajiya Bariki, tarab aka riƙe hannunta ta baya. Alhaji Garba ne ya riƙe, yayin da ɗayan hannunsa ya toshe hancinsa da shi saboda wani mugun warin da ya fi na Jidda wadda take yi. Ke shashasha, kar ki kuskura ki sa ƙazamin hannunki ya hau kan matata. Ya ƙare magana tare da hankaɗe Hajiya Deluwa, inda ya kama amaryarsa suka shige abinsu. Tibiran Hajiya Deluwa ta fara hauka cikin gida, ta koma shashinta ta ɗauko taɓarya ta zo ta yi ta dukan ƙofansu. Su Bilki mai aiki da mai gadi da Abba dai wadda bai fita ba sun yi cirko-cirko suna kallon ikon Allah. Daga ƙofa Hajiya Deluwa ta koma windo sai da ta farfasa gilasai. Dole Alhaji Garba ya fito da kyakkyawan mari ya zuba ma Hajiya Deluwa, hannunta ta sa ta dafe kuncinta cikin jin azabar shigan mari, ta shaƙo wuyan rigansa. Kokuwa ya hargitse tsakaninsu. Ƙarfin ba ɗaya ba ne ya jijjiga ta, ganin za ta zubar masa da mutunci ne ma a gaban ma'aikatan gidansa. Sai da ya mata shegen duka lilis tana kuka da zaginsa da jan Allah ya isa, ya tura ta cikin shashin ta ya kulle. Su Ashiru ba su gida, wannan dalili yasa Alhaji Garba ya samu wannan dama. Mota Abba ya shige ya fice yana dariyar mugunta. A ganinsa wannan tashin hankalin kaɗai ya ishi Alhaji Garba ya manta da maganan kuɗinsa. In dai haka ne kam zai sa Hajiya Hindu ta yi ta tunzura Hajiya Deluwa domin ta ɗauki hankalin Alhaji Garba. Wannan kenan farko. Mazi magani yadda za a kwashe. A can gefe guda kuwa su Umma suna zaune a tsakar gida tana shan labarin gidan su Jidda da Anti Hannatu suke bata. Abba ya shigo fagajan fagajan tamkar an jefo shi. Yayi tirus ganin su, ganin duk ƴaƴansa suna nan, ga kuma yaruwar ya duk sun watso masa idanu tamkar wani ojuju. Ɗauke kai Umma ta yi tamkar bata gan shi ba. Yaran ne suka gaida shi da sarƙewar harshe, ya amsa musu tare da tambayar su yara. Abin da ya matuƙar ba su mamaki kenan. Umma da ta fahimci tsorata yayi da ganin su ne abin sai ya bata dariya. Murmushi ta yi kawai. Duk sunana ba da wayo Allah. Duk alamu ya nuna ba da arziki ya zo ba. Ita dama ta san arziki ba zai kawo shi a irin wannan lokaci ba, balle ma Jidda ta tare bai sani ba. Gani kawai suka yi ya juya ya fita ba tare da ya je ciki ba, hakan ne ya sa su tunanin lafiya kuwa. Yaruwa ya ta yi murmushi don ta fahimci ba arziki ne ya kawo shi ba, ganin su ne ya sa ya tsorata ya fita. Daga nan kuwa gidan Uncle Yahaya je ya aika a masa sallama da shi. Ya kira wayarsa a kashe, amma lokacin da ɗan aike ya dawo sai ya ce masa baya nan, wai ya je Adamawa. Abba ya cika da mamaki, Adamawa kuma? Cike da mamaki da al'ajabi, uwar me kuma ke a Adamawar ɗin?
Ba shi da mai bashi amsa, don haka ya bar unguwar da ƙudurin gobe ma rana ce zai dawo. Abba kana ruwa a gaskiya. Wannan kenan. Bayan kwanaki 3 abubuwa da dama sun faru ta kowane ɓangare. Hajiya Deluwa cikin jin azabar jin jiki su Ashiru suka tarar da ita, hankalinsu a tashe suka fara tambayar ta abin da ya faru. Cike da magagin azaba ta faɗa musu abin da ya faru, ta ce Alhaji Zakari ne da amarya suka sa Alhaji Garba ya mata duka. Sosai da sosai Ashiru da Bala suka hasala, suka fara kiran babban wansu suka sanar masa abin da ke faruwa. Ransa ɓace ce ya zo shi ma zai zo gidan yanzu, sai dai kuma Alhaji Garba ya ki fitowa. Wannan ne yasa suka sa aka musu bincike kan Abba, ita kuma suka kai ta asibiti. Kwana 3 tana jinya a asibiti. Da safe aka sallamo su suna wucewa gida, kuma suka nufi gidan Abba da aka musu kwatance. To Abba maza bisa kanka sai ka shirya. A can gidan Sheikh Aliyu kuwa sai dai mu ce alhamdulillah, suna cikin aminci gwargwadon iko, banda ma dai Maimunatu da ke fama da lalurar laulayi, wadda kuma alhamdulillah takan samu kulawa daga mijinta da Jidda baki ɗaya, saboda iri-ƙiri Jidda ke ƙoƙarin hana ta wasu ayyuka, duk da ita ma Maimunatu na hana Jidda wasu ayyuka. A cewar ta amarya ce sai ta gama cin amarci, amma sam Jidda ta ƙi bari. Hakan ya sa Aliyu kuma samun kwanciyar hankali da nutsuwar zuciya. Gefe guda yana addu'ar Allah ya sa su ɗore a haka. Jidda dai kam tun ranar bai ƙara tunƙaranta da wani buƙata ba, so yake ta saki jikinta tamkar yanda ta fara. Wasanni dai kan yakan yi da ita, don a halin yanzu ya a shashinta yake kwana saboda kwanakin da Maimunatu ta ƙara musu. Da safe Jidda tana ta ɓoye fuska saboda ba ta so su haɗa ido da shi, yana tsokanarta da dariya. Yau dai kam tun da suka gama fira a shashin Maimunatu ta dawo nata shashin ta gama shirin baccinta. Aliyu ya shigo cikin shirinsa, kallonsa ta yi tana amsa sallamarsa daga leɓɓanta, mamaki ya bata. Ta kula tun da ya sha kunun kwakwan nan ɗazu ya koma wani shiru, firan ma daina sa baki ya yi, ya bar ta ita da Maimuna ne. Cikin sauke numfashi ta ce, baka jin daɗi ne? Murmushi ya mata domin ya kula bata san dawan garin ba, amma har ga Allah tausayi ma kawai tausayinta yake ji, dan ya san yau ba zai iya juriyan barinta hankali ba, zai iya juriyan binta a hankali ba tun da ya sha kunun kwakwan nan. Ya shek masoyin Jidda, masoyan Jidda fa sun ce a bi ta a hankali. Allah sarki, mutum da duniyarsa, kashi na 25. A kasalance ya zauna a bakin gado, idanunsa na ƙirjinta. Hakan da ta gani ne kawai ya sa ta yi ƙoƙarin gyara ƙaramin gyalenta da ɗaura don rufe ƙirjinta sosai. Murmushi mai sanyi ya yi sannan ya limshe idonsa haɗi da sauƙi ajiyar zuciya kan ya ƙara buɗewa a kanta. Ya miƙe tsaye, hanyar nufa ya nufa, sai da ya je ƙofa ya juyo ya kalle ta. Idan kin gama abin da kike ki samin a ɗakina. Tamkar za ta yi ihu ta amsa da to. Bai ce mata komai bai fice abinsa. Shiru ta yi kawai, zuciyarta na saƙawa da kwancewa. Mamaki take me yasa ya ce ta je ɗakinsa. Tun da ta zo gidan nan bata taɓa shiga ɗakinsa ba, kullum shi ke zuwa ya same ta. Ta ja wasu mintuna kafin ta matsa gaban madubi ta fesa turare na sirrikan ƙamshi na humra na 'yar Maiduguri, ta sa hijab har ƙasa ta fita. Gidan tsit babu hayaniya, ganin babu nefa ne rabonsu da wuta matan safiya. Sai da ta ga ai dai an tada jan ɗin masallaci kuma suna kammala karatu ake kashewa. Ko da Aliyu ya dawo gida an kashe ma, inda ta ja wasu adadin mintuna bakin ƙofa kafin ta tura ta shiga da sallama. Babu kowa a falo, hasali ma ɗum-ɗum ɗakin yake da duhu. Fitilar wayarta ta haska falon da shi, komai ya yi mata kyau gwargwadon iko. Kujeru da labulaye kalar ruwan siminti ne sai baƙi kaɗan. Ƙofa ɗaya ne rak a falon ɗin ta nufa, ta ɗora hannunta saman handle ɗin. Za ta murɗa sai ta fasa, tsayuwa ta yi tamkar mai fargabar shiga. Ja kawai ta sai da ta yi minti 2 kafin ta murɗa ƙofar ta buɗe. Da sallama ta shigo a bakinta, kanta na ƙasa. Aliyu da ke bakin gado laptop ne a gabansa yana aiki ya ɗago kalle ta haɗi da amsa sallamar. Sai na ƙariso na yi tarba ne amarya. Ta girgiza kai ta ci gaba da takowa zuwa cikin ɗakin tana faɗin a'a na gode. Murmushi ya ci gaba da yi yana ci gaba da abin da yake. Bismillah ki zauna to. Takowa ta yi zuwa bakin gadon nesa da shi ta zauna kafin ma ya kai da nesa. Ya miƙa mata kofin shayin nan, ta girgiza masa kai alamar a'a. Bai ce mata komai ba, ya ci gaba da aikinsa. Ita ma ta jawo littafin Kitabu Tauhid wadda ke ajiye a gefe tana dubawa. Minti 4 suka yi a haka kan ya ɗago ya kalle ta. Afuwa gimbiya, ina rage wani aiki ne, ko za ki taya ni?
Murmushi ta yi haɗi da riƙe baki. Wai ina ni ina irin wannan saƙonni, ai na manya ne. Dan murmushi kawai ya yi tare da ci gaba da aikinsa. A haka dai zaka ce ba wani abu, amma kuma ba na wasa ba ne. Jiddatul Kairi, shin kin haddace littafin nan ne? Ɗagowa ta yi ta kalle shi ta janye idonta. A'a, ban haddace duka ba. Mun dai fara ba da daɗewa ba na daina zuwa makarantar. Kallon ta yi da mamaki ya ce, me yasa? Da ƙyar ta iya fisgo maganar ɗin tana inda inda. Tun da ya taɓa ce mata baya so ya tuno da ta ce cewar ta taɓa aure. Lokacin wancan auren ne kawai ya iya cewa ya mai da kansa ga aiki. Kasa daurewa ta yi sai da ta kalle shi saboda yadda ya bata amsa. Ganin ya ci gaba da aikinsa, ita ma ta ci gaba da duba littafi. Minti 20 yayi yana aiki kan ya janye laptop ɗin nan ya maida gefe yana faɗin, alhamdulillah hajiya ta, ba sai kin ce mini ma na huta ba, zan huta. Cikin rufe fuska Jidda ta ce, sai ka ce wani aiki kai? Aiki ne mana tun da dai na bar matata ita kaɗai. Jin maganar da ya yi ne ya matso yana matsowa jikinta, sai ta yi ji kasala ya sauko mata, ta ɗan matse jikinta waje ɗaya tana sinne kanta. Sumbatar hannunta ya yi wadda yake cikin nasa. Kin yi alwalan bacci ne? A'a, ta yi magana haɗi da girgiza kai. Cikin rufe fuska Jidda ta ce, haba, sai ka ce wani aiki? Aiki ne mana tunda na bar matata ita kaɗai. Ya yi magana yana matsowa jikinta. Ji ta yi kasala ya sauko mata, ta ɗan matse jikinta waje ɗaya tare da sinne kanta. Sumbatar hannunta ya yi yana riƙe da ɗaya cikin nasa. Kin yi alwalar barci? A'a, ta girgiza masa kai. Ba tare da ya ce komai bai fara ƙoƙarin cire mata hijabi. Ba ta yi jayayya ba, ta bar shi ya cire. Kayan baccin da ke jikinta, riga da wando kalar pink suka bayyana. Sihirtaccen kamshin da take zubawa ya shaƙa ya limshe ido, kansa ya ɗora kafaɗarta. Gashin gemunsa na taɓa ta wadda tsigar jikinta suka tashi, hancinsa ya kai wuyanta yana shaƙar ƙamshin ta. Tuni jikinta ya ƙara yin sanyi ƙalau. Ganin yana neman zurmawa ta ce, to bari in je in yi alwala. A kasalance ya sauke numfashi kan ya matsa daga jikinta ya nuna mata hanya alamar ta je. Sumsum tamkar munafuka ta je bayan ta ɗauro alwalan bacci. Bai bayin ma ya mata kyau, gashi a tsaftace babu ƙazanta a ciki, ko da yake dama bata yi tunanin samunta daga gare shi ba, don ko farcen malam ka kalla kaɗai ya isa shaida maka shi ɗin mai matuƙar tsafta ne. Ta jima kafin ta fito, yadda ta bar shi haka ta iske shi yana duba littafin da ta ajiye. Ta gefen ido yake kallon ta, ta zo ɗaya gefen ta kwanta can ƙarshen gado. Ruwa take so ta je ta sha, amma kuma kallon ƙurillan da yake mata sai ta dibirbirce. Ya lura da haka yasa ya ɗauke idonsa daga kanta yana faɗi, kina buƙatar wani abu ne? Zan sha ruwa ne. Jug ɗin ruwan da ke gefen durowar gadon nan ya tsiyayo ya miƙo mata. A zaune ta tashi ta karɓa tana sha, sai kuma ya miƙe ya nufi bayi. Lokacin da ya fito har ta yi addu'an kwanciya bacci lif. Bai ce mata komai bai shimfiɗa abin sallah don yin shafa'i da wuturi yadda ya saba. Duk abin da yake Jidda na kallonsa, ta ƙi yin koda ƙwaƙƙwaran motsi wadda zai tabbatar da hakan. Ya jima yana addu'a kafin ya miƙe ya yi shirin bacci. Tun da Jidda ta ga zai cire jallabiyan jikinsa ta rufe idonta, bai ma san tana yi ba, duk zatonsa ma ta yi bacci ne. Har ya hauro gadon ya kwanta ya kashe fitila tana jinsa, hannunsa ya lalubo jawo ta jikinsa. Haba in kairun nisa, waye ce miki haka mata da miji suke kwanciya? Shiru ta yi ta kasa koda tare, sai da ta ji ya hura mata iska a kunne ta fara sauke numfashi da sauri-sauri da ƙyar, wadda hakan ya sa shi fahimtar idon ta biyu dama kawai ya canza zuwa wani salon na daban. Wannan takaitacce kenan. A gefe guda na labarin namu ko cikin littafin Mutum da Duniyarsa, baƙi dai duk sun ƙaura, hatta su Balu sun tafi. Umma ne kawai sai ta ji gidan babu daɗi yayin da kewar Jidda ya dawo musu sabo fil a zuciya. Uncle Yahaya da ya zo ɗazu da safe ya yi ta jin babu daɗi gidan ɗin baki ɗaya. Ya zo ne sun tattauna kan batun sauran kuɗin sadakin Jidda da ya rage a wajensa, inda yake sanar mata Abba ya je neman sa a ranar, ya ce ma yaron a ce mishi ya je Adamawa kuma yana gida ba inda ya je. Murmushi ta yi tare da faɗa masa yadda suka ƙare. Bai zauna bai fice abinsa. Allah ya kyauta, insha Allahu idan ya huce zan ba shi haƙuri, dan na san da gaske ba a kyauta masa ba, tun da dai ba mu da mafita ne kawai sai wannan. Murmushi kawai Umma ta yi, ta san ko maƙiyi ba zai ce Yahaya ba mutumin kirki ba ne, wanda ya san haƙƙin ɗan adam da darajar zumunci a wannan zamani irin su ƙalilan ne cikin al'umma. Wannan kenan.
A gefe guda su Ashiru sun kama hanyar gidan Abba, yayansu ya dakatar da su, wata zuciyar tana masa tuni. Canza hanya kawai suka yi zuwa police station. Bala ya ce, "Wai ina kuma zaka kai mu ne yaya?" "Station za mu je Bala, ɗaukar hukunci a hannunmu bai dace ba, dama da jiƙaƙƙiyar kuɗi tsakaninsu, kun ga daga nan sai mu wuce kotu." A fusace Ashiru ya ce, "Amma yaya, ka bar mu mu ɗan sassaɓa mishi kama mana, daga yanzu ba zai ƙara munafurcin zuga wani ba ai." "Calm down ƙanina, abinda za mu yi masa yanzu sai ya fi duka zafi." Dukansu shiru suka yi ba don sun so ba. Suka je station, abin da ya dace sun yi shi a take. Aka je aka kamo Abba. Yana kasuwa hankali kwance sosai, yake jin daɗi ganin kwana ukun da Alhaji Garba ya faɗa ta yi babu sammacin kotu. Shi kansa Alhaji Garba baya zuwa kasuwa baki ɗaya a yanzu. Yana tsaka da wannan tunani 'yan sanda suka zo shagon shi bisa kwatancen da Ashiru suka yi musu, inda gaban Abba ya faɗi amma ya fuske yana muzurai. 'Yan sanda suka yi bayanin komai, suna buƙatar ganin sa a ofishinsu kamar Abba zai musu wani abu. Ganin idon mutane ne kawai ya sa kansa gabaki ɗaya suka tafi. Tunda aka baro kasuwa da Abba, ƙananun maganganu ke tashi, kowa da abin da yake faɗa na kan wannan tafiya da 'yan sanda suka yi da shi. Hajiya Hindu da yara suna tsumayin dawowar Abba har suka bari. Gashi ya musu alkawarin siyo musu kayan daɗi idan zai dawo daga kasuwa. Haka yasa yaran nan zumuɗin su dawo suke zumuɗin dawowarsa, amma har 10 na dare tsit kake ji, babu amo ba labari. Ƙarisowar ƙosawar su Khalifa ne kawai suka kasance sun fara tsaki. Hajiya Hindu takaicinta da tunaninta yana can kan Abba yana gidan Umma ne, jarabarsa ta kai shi. Hakan ne yasa ta ɗaukar waya da ɗaukar masifaffen fushi ta cika ta yi fam da kumbura, sai kada ƙafafu take saboda bala'i. Wasa-wasa 12n dare tuni ta kora yara ɗaki su je su kwanta. Tana zaune tana shirya wa Abba rashin mutunci da bala'in da zai zo ya tarar wadda za ta barar masa idan ya dawo gidan nan. Lokaci na ja kawai ta je ta kwanta ita ma. A gefe guda kuwa iya tantance tsakanin aya da tsakuwa dai Jidda ta yi a daren jiya ba kaɗan ba. Shi kansa Sheik ya san ya buɗe kwanzi da yawa jiya. Kuka dai kan dai Hajjaju Jidda ta shashi har ta gode wa Allah, ji ta yi ashe ranar ma wasa kawai aka yi. Yau ɗin ne ta tabbatar da me ake nufi da daren farko. Tana zaune bisa abin sallah ya dawo daga masallaci, kanta na ƙasa ta amsa sallamarsa, murmushi kawai a fuska ya sakar mata. Bakin gado ya zauna yana kallonta, da rawar murya ta ce, "Ina kwana?" Ba irin wannan gaisuwar ake yi wa miji ba Kairun Nisa. Ba tare da ta shirya ba ta ɗago ta kalle shi, ta yi saurin janye idon ta gefe. "Ya kika fara kika fasa kallon nawa, Hauwa Jidda?" Shiru tai ta kasa bashi amsa. Tasowa yayi da kansa ya kama ta ya miƙar da ita, duk da ta gaza kallonsa bai damu ba ya cire mata hijabi tare da sumbatar goshinta da leɓɓanta. Cikin sanyin muryar sai ce, "Allah ya miki albarka, kin ji, ya ba wa su Ummi ladan tarbiyyar da suka baku." Hawayen da take makalewa suka zubo daga zuciyarta, ta amsa da amin. Kukan da ba zai kare ba Jiddatul Kairi, yayi magana yana share mata hawaye. Haɗiye sauran kukan ta yi da ƙyar, cikin sinna kai ta ce, "A'a, na daina, bara na je kar anti ta ce za ta yi aiki da kanta. Kaga jiya bata ini cikin daɗi ba, bata jin daɗi." Murmushi yayi idonsa akan leɓɓanta da take motsi a hankali, ya ɗora goshinta saman nasa yana kallonta. "Ke ma baki da lafiya, ki yi kwanciyar ki, zan je na taya ta aiki, domin yau a gida zan yi ne, zaki taya ni aiki." Babu yadda ta iya, dole ta bi umarninsa ta kwanta kafin shi kuma ya fice shashin Maimuna. A kicin ya tarar da ita tana ƙoƙarin kwaɓa fulawar da za ta yi funkasau, ya sumbaci gefen ƙuncinta yana faɗin, "Jazakallahu bil janna ummud duniya." Murmushi kawai ta yi duk da kishinsa da take ji yana taso mata, ta juyo ta sumbaci kuncinsa tare da amsawa da tare da kai kalbi. Ya bebi na, ya yi magana haɗi da zagayo da hannunsa cikinta wadda ya fito sosai. Yana cikin ƙoshin lafiya Nuri, sai dai kewar abunsa da yake damunsa. Numfashi ya sauke a cikin kunnenta wadda yake mata magana da raɗa. Shi ma abban na kewarsa matuƙa. Za mu je yanzu mu gaisa ne? Dariya kawai ta yi inda ya ce, ta ce, "Ka rufa mini asiri yaya, ina ƙanwata?" Murmushi ya yi tare da sakinta kafin ya shafo kansa. Cike da jin kunyar ta ya ce, "Na baro ta tana askar, me zan taya ki da shi?" Murmushi kawai ta yi domin ta san ba dai askar ba a yanzu, da askar ne ai da ba zai zo ya taya ta aiki ba. A fili kam ta ce, "A'a, na hutashe ka." Ni kuma ban hutar da kaina ba madam.
Babu yadda ta iya, dole ta bar shi suka yi aiki a tare. Bayan sun kammala ya koma ɗakinsa, waya ya tarar babu wayam ya tarar babu kowa. Jidda dai ta gudu, amma ta gyara ɗakin tsab, yana ƙamshi. Wanka ya shirya da ƙananan kaya, ya yi kyau sosai tamkar ba shi ba. Jidda da ta gudo tuni ta dawo shashinta, ba kwanciya ta yi ba, ta gyara nata komai, ta yi komai, ta ɗauro ruwa ta dafa, ta kuma gasa jikinta sosai, ta yi wanka, ta gama shirin ta tsaf. Tana ƙoƙarin kunna wayarta Aliyu ya shigo. Kallo ɗaya ta masa ta ɗauke kanta ta amsa sallamarsa, sai dai ya mata kyau matuƙa. Rana ta farko da ta taɓa ganinsa da ƙananan kaya kenan, ashe dama yana sakawa. Belin Abdul marubuciya, Mutum da Duniyarsa, Mamar Zoli ta ɗauki nauyin kawo muku shi. A haka ya iso gabanta bata sani ba, sai da ya riƙo hannunta ta dawo hayyacinta. Malama Jidda, tunanin me ake haka? Ko ku tunani na kike ne? Murmushi kawai ta samu daman yi, shi ma ya murmusa yana faɗin, kin yi kyau sosai tawa. Irin wannan gayu haka mai hana ango fita? Dariya kawai ta yi yanzu kam tare da rufe baki. Dariyar yake yi zuciyarsa na masa daɗi da sakin jikinta da take da shi sosai yanzu. Sai da ta ƙara gyale ta sa gyalenta suka je wurin Maimunatu. Yau ma dai ko sau ɗaya Jidda bata yadda sun haɗa ido da Maimuna ba. Sannan bata sa baki a hiransu ba kamar sauran ranaku. Shi dai Aliyu ya san kunya da nauyin da jikinta ya mata ne ya kawo haka. Ita kuma Maimuna jin tsoro take a ranta kar Jidda ta fara sauyawa ne saboda ta fara jin daɗin miji. To wannan takaitacce kafin na rufe wannan babi. A gefe guda kuwa, lokacin da suka Khalifa suka tashi suka wuce makaranta, Hajiya Hindu ta shirya domin zuwa gidan Umma da nufin wai ta yi mata barka da tashin baƙi, amma fa ba abin da ke ranta ba kenan, so take ta ga idon Abba. Ta iso, Umma ta tarar a gida, Walida da Zara sun wuce makaranta. Zara wata Islamiyya na matar aure a unguwansu ta shiga, saboda ta riga ta gama SSCE exam ɗinta. Da zaman banza ne Umma ta ce ta shiga Islamiyyar kan Allah ya kawo mata mafita, idan auren ne, in ma saɓanin haka ne duka. Umma na zai ruwa a rijiya Hajiya Hindu ta yi sallama ta shigo. Ɗagowa ta yi tana amsa sallamarta. Sannu da zuwa ta yi mata a ƙasar ranta tana mamakin ganinta, da ranar tariyar Jidda ma sai da yammaci ta zo gidan, kuma bata daɗe ba ta tafi. Umma ta tarbe ta da kyakkyawar fuska bayan ta yi mata izinin shigowa falo, ita kuma ta ɗibi ruwa ta bi ta da shi. Kafin ma ta shigo kuwa, Hajiya Hindu ta yi saurin leƙa bedroom ɗinta wai ko Abba na ciki. Ta tarar da shi wayan, hakan ya sa ta yi saurin dawowa ta zauna saboda jin motsin tahowar Umma. Ruwan da ta ajiye mata ta ɗauka suka gaisa, suna tambayar juna yara, kafin cikin kisa Hajiya Hindu ta ce, zuwa na yi dama Zara ta raka ni gidan Jidda na gani gidan ƴar tawa. Umma ta ce, Allah sarki, gashi kun yi saɓani tana Islamiya, amma ban so haka ba wallahi, shi yasa na yi ta roƙon abban su ya jira ni mu fito tare, tunda ya ce zai zo nan amma ya ƙi. Umma murmushi ta yi bata ce komai ba, hakan yasa suka yi shiru na wasu mintuna. Sallamar Uncle Yahaya ne yasa Umma miƙewa ta fito tana amsawa. Yanda ta gan shi babu lafiya ne take tambayar sa, lafiya uncle ɗinsu? Wallahi maman Nafisa babu lafiya, dan yanzun nan aka sanar da ni an kama yaya tun jiya. Na je station ɗin da aka kai shi sun ƙi bani belinsa. Yanzu zancen da nake miki ma kotu za a shiga idan Allah ya kai mu gobe. Cikin dafa ƙirji Umma ta ce, a kan mene ya gana? Cikin tsantsar damuwa Uncle Yahaya ya ce, maganar kuɗin Alhaji Garba ne. Hajiya Hindu ta fito a rikice tana sallallami. Mamaki sosai Uncle Yahaya ya yi da ganinta, amma da yake a ruɗe yake bai bi ta kanta ba suka fara maganar mafita. Wannan takaitacce kenan daga cikin littafin Mutum da Duniyarsa. To a gurguje dai kafin na rufe wannan babi, belin Abba dai ya gagara su Uncle Yahaya ga baki ɗaya, har Umma sun gama gajiya. Kallo ɗaya zaka musu ka fahimci damuwa a tare da su, yayin da Zara da Walida har da kukansu Umma ta yi ta lallashin su. Ɓangaren Hajiya Hindu ta shiga damuwa, haka zalika yaranta da aka sanar da su abin da ke faruwa duk sun shige rashin walwala, inda ta yi ta kwantar musu da hankali suka haɗu da su Uncle Yahaya, haka yi ta cuku-cukun neman lauya a wannan ranar. Washe gari a kotu ƙarfe 12 aka shiga shari'ar su Abba. Tun a bayanin ƙaran jikin su Uncle Yahaya ya yi sanyi. Ana tambayan Abba ne ya ƙi amsa laifinsa, sai da aka kai ruwa rana tukunna lauyan Alhaji Garba ya kawo shaidu wadda suke tsakani lokacin da aka amshi kuɗi aka bashi.
Inda komai suka bayyana kafin Abba ya amsa, inda ya yi bayanin yadda suka yi da shi da kuma ba shi auren Jidda da ya yi da kuma lokacin da ya sanya mishi. Ran alƙali ya ɓaci matuƙa jin yadda suka yi amfani da yarinya a cikin harƙallansu. Take ran shi ya ɓace, yanke mummunan hukunci. Shari'ar da ba ta buƙatar ci gaba da ɓata lokaci kenan. Bisa ga sauraron wannan shari'a da muka yi a yanzu da kuma amsa laifin wadda ake ƙara tare da shaidu da aka gabatar, wannan kotu ta yanke hukuncin dole ga Alhaji Garba Zakari Yaro. Zai biya Alhaji Garba da Alhaji Zakari. Zai biya Alhaji Garba Zakari kuɗinsa naira miliyan 25 kamar yadda suka yarjejeniya a lokacin, da kuma bashi auren ‘yarsa. Ya bashi auren ‘yarsa, so don haka babu sauran kuɗi. Sannan naira miliyan 25 da aka bashi, to dole zai cika alkawari ya bar masa, tunda sun yi haka ne bisa auren yarinyar da aka yi, kuma an ɗaura aure yarinya ta tare a gidansa, wani abu daban ne ya raba aurensu, wanda kuma daga gidansa ne. Alhaji Zakari Yaro ba zai ci miliyan 25 shi kaɗai ba, miliyan 15 za a ba wa Jidda, sauran miliyan 10 shine zai kasance rabonsa saboda auren jari da ya yi da ‘yarsa. An masa sassauci, zai biya Alhaji Garba kuɗinsa kafin ‘yarsa. Daga nan kuwa kotu za ta je da dillalai a je shagonsa da kuɗaɗensa da gidansa. Idan sun kai a bashi canji sai a bashi, idan ba su kai ba ya nema ya cika nan da sati ɗaya kacal kotu ta bashi. Alƙali ya buga guduma, kotu ta tashi. Hankalin Abba ya gama tashi, banda zufa ba abin da yake yi. Kotu tuni ta ɗauki ƙananun maganganu, kowa na tofa albarkacin bakinsa akan wannan lamari. Umma ta rasa abin cewa jin wai Jidda ne ta ci miliyan 15. Shi kansa Uncle Yahaya abin ya masa wani irin bambara ƙwai. Su Zara sun ma rasa me za su yi, baƙin ciki na halin da abban su ke ciki ko farin ciki na kuɗin da ‘yar uwarsu ta samu. Hajiya Hindu tana cikin ruɗani, a ganinta wannan shari'ar ba ta yi ba, ita kuma ‘ya'yanta shikenan za su tashi a tutar babu. Kai alƙur'an da sake sai an sake shari'an nan. Ta wannan kenan. Wanda kuma duka duka nan nake sa ran zan dakata. Sai dai a yi min haƙuri da uzuri, mu je zuwa kashi na gaba cikin littafinmu mai taken Mutum da Duniyarsa. Aka ce ya dace ya gyara abinsa da kansa. Ɗan Hamza ke muku fatan kairi.